Irin addu'o'in Annabi sallallahu da yake yi yana daidai da ko yana kama da addu'an shashin ku, wato waɗanda suke a cikin ku. Wannan fatun lokacin sahabbai ne aka saukar da wannan aya cewa addu'an manzo sallallahu ba daidai ba ne ka haɗa shi da addu'an wani sahabi. Ya wuce. To ina ga addu'an wani namu a wannan lokacin da an shekara 1400 da wani abubuwa sun tabarbare. Ma'ana ta biyu da malamai suke ba wannan shashi na wannan aya shine kada ku kira, domin du'a kira ne. Addu'a da muke daga hannu wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, muna kiran wanda ya fi mu ne ya ba mu, shi ma kira ne. Shi sa Allah ta'ala ya ce ud'uni astajib lakum, ku kiraye ni sai na ansa muku. To shi sa aka samu ma'ana manya-manya guda biyu. Farko, kar mutum ya ɗauka addu'an Annabi sallallahu yana kama da addu'an masu habbai, shashin su da shashi, ba haka abin yake ba, addu'an sa daban ne. Sa'an nan ma'ana ta biyu, kada wani a cikin ku ya dinga kiran Annabi sallallahu du'a kira, kira irin ta ɗan adam, ka kira ɗan uwanka. Kada ku dinga kiran Annabi sallallahu wato kamar yadda kuke kiran shashin ku da shashi. Ka kira mutum da sunansa, ka ce wani ko Mu'azu ko Shu'aibu, to kada ku kira Annabi sallallahu haka, ya wuce nan shi, ya wuce nan wanda za a dinga kira haka kawai kamar wani abokin ka, ya wuce. Shi sa ladabin kiran manzo sallallahu a zamanin sahabbai shine su ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, ba ka ce Muhammadu ba, daidai ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka kira shi da lakabinsa na matsayinsa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ba da sunansa. Duk wannan ma'anar tana ɗauka da ma'anar farko cewa addu'arsa ba ta daidai da kowane irin addu'a, ma'ana ne daidai. Sa'annan wajen kirayen sa, kada a kira shi yadda ake kiran kowane irin mutum, shi ma matsayi ne babba. Wannan ladabin na kira shi ya sauka kan har na gaba. Shugabanni bai kamata a dinga kiransu kai tsaye kawai da sunayensu. Suna da martaba babba, suna da matsayi a wajen Allah ta'ala babba, wanda ya ba su wannan matsayin babba. Haka nan iyaye, haka nan yayu, a ladabtar da yara kar su yi kiran yayinsu da suna kai tsaye, ba ladabi ba ne mai kyau. Ya ce mai wanda ya girme shi yaya, idan suna da yawa ya ce yayawa ne. Tarbiya ce ta addinin musulunci wadda da yawa yan sai ka samu wani yaron ma yana kiran sunan mahaifinsa sunansa kai tsaye. Ya fi yawa a cikin wato yadda ba sa sallah. So haka kiran manzo sallam da sunansa kai tsaye ba daidai ba ne. Shi yasa sahabbai suna nuna ladabi ga manzo sallam ba kankani. Idan yana zaune yana bayani, idan sahabbai suka yi shiru, kai ka ce tsuntsu ne akan ɗayansu, yana tsoron tsuntsun ya tashi. Idan tsuntsu yana kanka, yana tsaye akan yana akan ka, ba ka son ya tashi, ba za ka motsa ba, dan da ka motsa zai tashi. Za ka yi ne kamar wato dutse ne wanda baya motsi. To sahabbai idan suna gaban manzo sallallahu, kai ka ce wani abu ne a kansu wanda ba sa son wato ainihin su motsa ko da wasa, saboda ladabi da biya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ku shi ya kira su saboda girmamawa da yawan su, sai su ce labbaika fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, mun ansa kiranka manzon Allah, sa'an nan mun fifita ka akan mahaifinmu da mahaifiyarmu. Da yake Laraba suna da balaga, babu harshen da ya kai harshen Balarabe balaga. Kuma haka ɗin abun yake, duk wanda bai fifita manzo su akan mahaifansa guda biyu ba, imaninsa bai ci. Ai shi sa imanin muke da rauni a wannan lokaci. Sai a ce maka ga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya ce a to ai sunna ne. Sai ka ce a gidansu ake raba sunna. Ai sunna ne, abin da ake nufi haka Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, shi ya kamata ka fifita akan abin da kake so. Ma'anar sunna ke. Idan ga abin da yake so, ga abin da kake so, sai ka aje naka, sai ka ɗauki na, shine imani. Shi yasa idan manzo sallallahu ya kira sahabi, bayan ya ansa ya ce labbaik, kira shine mafi koli na ladabi.
Ya kuma ce ya Rasulullah, sannan ya ce fidaka abi wa ummi, na fifita ka akan mahaifina, na fifita ka akan mahaifiyata. To shi yasa su imanin sai bambanta da imanin. Shi yasa su da yawan suka samu aljanna suna raye. Shi yasa su ba sa saurarawa duk wani abin da aka ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to suna gaba. Aka ce Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mashi yarda, yana ɗaya daga cikin masu bin sunna sau da ƙafa. Da suka tafi Makka da manzo sallallahu a itaciyar da annabi sallallahu ya sunkuyar da kansa saboda kada kansa ya bugi itaciyar, wato reshen itaciyar. Bayan an sare itaciyar, aka ce idan nan Umar ya zo wajen sai ya haka da kansa, sai ce haka daga Rasulullahi sallallahu alaihi, saboda biyayya, saboda biyayya. Kuma zai samu lada saboda Allah ta'ala shi ya ce abi Rasulullahi. Amma mu yanzu abin ya canza, kowa malami ne, dan ce ga sunna ya ce ai sunna ne, ai mustahabi kenan, shine mai tafsirin, shine mai malami. Su ku komai yayi sai sun yi, sai dai abin da ya gagare su. Shi yasa Allah ta'ala ya yarda da su, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su aljanna, wasu su ma da sunayen su, a ce aje a gaya wani an bashi aljanna, wancan an bata aljanna, duka cikin sabon Rasulullahi radiyallahu anhu wa radu anhu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su, ma Allah ta'ala ya yarda da su. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, kar ku sanya addu'o'insa kamar addu'o'inku, sa'an nan kar ku dinga kiransa da sunansa. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza, Allah yana sane. An dawo kan wancan ayan da muka karanta da zo, har yanzu Allah ta'ala yana hada wannan ayar da wancan, ya ce Allah yana sane da waɗanda suke sulalewa cikin dabara, ana cikin tattaunawa, ana cikin mitin, ba za su nemi izini ba tunda akwai jama'a da yawa, sai su dan kauce, sai su dan sulale, sai su dan ɓoye, sai su fita abinsu. Allah ta'ala ce idan shi bai sani ba annabi sallallahu alaihi wasallam, to ni na sani, inji Allah ta'ala. Allah yana sani, Allah yana ɗaukan sunayen wanda suke fita bayan ana tattaunawa tare da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga saboda matsayinsa ya mai da abin aya yau muna karanta mitin ɗin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da wanda suke ɗan sulale. Kaga idan kuna mitin da wani minista kuma ana da yawa, ai ya bace, ba wani aya, ba wani aya, sai dai kana da muhimmanci aka tambaye ka aka ce baka ka sha kwairi. To wannan daga Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa in kun fita ba ku gaya mashi ba, to mun rubuta ku, za ku bayani. Kuma munafukai suke haka, saboda a Madina akwai munafukai da yawa, da yawa akwai munafukai wanda ba a gane su, ba wai yawan su sun fi musulmai yawa ba, sun saje a cikin musulmai ba a iya gane su. Suna sai ga mutum kullum yana tare da musulmai amma munafiki. To a irin waɗannan abubuwan ake gane su. Ya ji za a tattauna abin da zai amfani wa al'umma, shi ko baya so daman ba al'umma ya yadda ita ba, kawai sai ya kauce, sai sulale, sai ya kauce, sai ya gudu a musu. Allah ta'ala ce muna sanar da su alladhina yatasallaluna minkum liwada falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri, wa'anda suke wato ainihin kin al'amarinsa, wa'anda suke kaucewa umarnin da ya bayar, wa'anda suke wato ainihin kwaskwarima ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a kwabe su, a ja kunnuwansu, a gargaɗe su, domin yin haka yana iya jawo al'amura manya-manya guda biyu. Amurhi ɗin nan damirin zai koma kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin da ya bayar na hukunci, waɗanda suke kakkaucewa, wanda suke wato ainihin kwaskwari ba, wanda suke ganin ba dole ba ne, to su yi hattara, domin abubuwa guda biyu yana iya riskan su, yana iya samun su. Abu na farko, an tusibahum fitna, fitina tana iya afkan masu. Malamai suka ce fitinan nan kashi biyu, ko fitina a cikin lamarin addininsu, mutum ya kasancewa mai addini ya zama to shi addini wata dame shi ba, yana da yi amma ba damuwarsa ba ce. Yawa zai je dai a yi sallah, a yi sallah, ana azumi shi ma zai, amma shi abin da ya shafi musulmai ba al'amarinsa ba ne, bai dame shi, bai dame shi, babu abin da ya dame shi. In ka zo ma ka ce mashi to ranka ne a gashi wancan ƙauyen yawanci dai gashi talakawa ne, ruwa ma ba su da shi, a ɗan musu bohol, tunda duk abin ba zai wuce miliyan 1 ba, kuma Allah ya hore, ce ka rabu da ni, ba san ka dinga kawo irin wannan magana, irin wannan magana ba ya sani, tunda taimako ne na jama'a, Muslim ya ce ai haka, shi ya zo ya dan gaya maka baya da ƙarfi, amma yana kusa da kai, yana kana babba yana ƙarami, yana so ya ƙara ma lada, ya ba na son irin wannan maganar, daga yau ka daina kawo ta. Sai ya shiru, tunda shine a ƙasa. Ko a kira sallah a ofis, babba ayyuka sun mai yawa, an sa hannu a can, an sa hannu a nan, an biyo wancan can, an binciki wannan, kiran sallah ma bai ji ba. Ina kasa ya zo, ranka ya an fa kira sallah, ji a na ji ka bi ni sallah ne. Duk irin wannan yana faruwa ne da yawa, wanda shi ba za ka nuna masa kuma sai kai shiru, tunda kai baka kai shi matsayi ba. Amma da shi ne ya ce a tashi a je sallah ba, kaga dole kowa ya tashi, wani ma bai ne sallah ba dole ya sallah a haka. To kaga irin wannan a matsayi da ya kamata wato ainihin a ce ana samun kulawa da addini, wani sai Allah ya jarrabe shi da rashin kulawan saboda yana saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fitina kenan cikin addini, wanda shine fitina mafi girma. A jarabce ka cikin addini shine fitina mafi girma. Sai kuma fitina ta rayuwa. Allah ya jarrabi mutane da rashin kwanciyar hankali, irin wanda muka shiga a Najeriya shekaru 3 da suka wuce zuwa 6, wanda ake samun sauƙi yanzu, kuma dai an samu sauƙi yanzu, tun da yanzu kana iya shiga masallaci ba ta da wani na'ura ana binciken ka ba. Kaga mutum da katon gemu, shekarunsa ya kai 70, amma ɗan agaji yana bincikensa na'ura kar ya shigo masallaci da bom. Wata rana a wannan masallacin wani ɗan uwa mai ƙoƙari cikin addini, yanzu vice chancellor, a deputy vice chancellor ne a wata jami'a cikin jami'un addinin musulunci na ƙasar nan. To da yake ɗan uwa ne mai ƙoƙari, sai ce bari ya zo masallacin nan, sun zo wani taro a Abuja, bari ya zo masallacin da ya magariba. Sai zo da iyalinsa. Iyalinsa ta sa niqabi da hijabi har ƙasa, ta san ustazu. To sai ya shigo masallaci, aka yi sallah da shi. Kafin a yi sallah, ita kuma ta zauna can waje, matsayin ta da ba kowa ba yar Abuja ba ce, ba ta san tsarin ba. Sai an agaji masallaci suka ce gata ba ko wata mace da katuwar hijabi ta yi, an sani ko yawa, ta yi akwai wani abu a cikin hijabi. Aka dai sallar magariba a cikin ɗarɗar, aka gaisa da shi, ba a san iyalinsa ba ne. Aka je aka zauna, duk da dai ana zaune ɗin ana cikin ɗarɗar. Mata dai ta zauna ya ta kaɗai, ba mai magana da ita, ba a taɓa ganin labarinta ba, ba ta san ma ƙa'idodin masallacin ba. Aka kira ba, aka kai ko aka dan aka tsorata da yawa, aka ce to aje a same ta mana, a cewa kike nema. To kaga zuwa tambayan ma ai kaga matsala ce ko, dan wani abu yana iya tashi a wajen. Ana cikin wannan yanayin sai ya ce da ni, a na ma taho da iyali na, amma suna can ba su sha ruwa ba. Sai shi kenan aka samu natsuwa, saboda kowa na cikin tsoro, kowa na cikin tsoro. Kaga mutum dattijo, mutumin ƙwarai, a gaishe da yan jaka da kasa tafiya a ce kawo sai an duba, saboda an shiga cikin bala'i. Liman zai shigo masallaci sai an bincike shi shi ma dan kada wani abu ya faru. Kaga ai an kai inda aka wani in ka bincike shi sai ka ji kunya wajen bincikensa, amma dole sai ka bincike shi. To irin wannan fitina ce ta duniya, ko mutane sa ji tsoron Allah su gyara laifukansu. Laifuka ke jawo irin wannan fitina, laifuka ke jawo irin wannan fitina. Laifuka mu a musulunci kuma, kin bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana iya ja maka fitina kala biyu. Ko fitinan a duniya, Allah ya addabe ka tun a duniya da dan uwanka dan adam, ko kuma a'a, fitine ka a addini, gobe kiyama ka sha azaba. Allah ya tsare mu kowanne. Allah ta'ala ce abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba a so a fada cikin fitina, domin idan fitinan ta zo ba za ta tsaya akan wanda suka jawo ta, za ta mamaye ko ina. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron fitina, domin idan ta zo sai ta taɓa kowa, ba za ta keɓanta da waɗanda suka jawo ta ba. Shi ko Allah ta'ala dama mai tsananin hukuma ne, sai wannan fitina zama ta hukuma ga jama'a. Allah ta'ala ya raba mu da fitina a ƙasar nan da sauran ƙasashe. A abu na farko kenan, fitina ko a addini ko a duniya. Aw yusibuhum azabun alim, ko kuma Allah ta'ala ya dandane su da azaba mai radadi. Allah ta'ala ya jinkirta sai an je lahira ya kama su da azaba mai radadi. Shi yasa ake so kullum idan an ce ga abin da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, to ka aikata. Idan baka so mu aikata ba, kai ta fata, domin ba za mu yi aikata dukkan abin da ya aikata.
Don ba za mu iya kaiwa darajarsa ba ko ɗaya. To sai kai ta fata, in kuma ka ga masu yi kai murna, kar ka dinga izgili. Wani sun aka ce mashi wannan abu kaza sunna ne, shi bai yi, in ya gama yi kuma sai ya izgili, ce kai zai ka nuna mana addini ko ina ka je ka ce addini. Kaga wannan izgilanci. Kai ta fata kai ma Allah ya baka dama ka ce ustazu abin da yana da kyau, kuma Allah ya ba mu iko. Kaga shi ba zai iya ba kenan. Amma kar ka zamanto rikitazu, shi wancan ustazu kai rikitazu, kar ka zamanto haka. Kar ka rikitar da al'amari, ka tsaya akan cewa kai ma kana fatan kai. In Allah ya ga dama sai baka ladan wannan fatan da in Allah ya ga dama sai baka ikon aikata abin da ma yafi nasa. Amma wasu da yawa sai ka samu in aka ce musu ai kaza, misali gemu, ajiye gemu a musulunci babu sabanin dukkan malaman musulunci cewa sunna ne na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da mutum gemun sa ya zo fitowa to ya bashi, sai dai ko in akwai larura na wasu sana'o'i da muke a ƙasar nan wadda ba su yadda a bar gemu, in akwai wannan laruran Allah ta'ala zai dubi niyyar kai baka lada. Kar kuma saboda wannan ka shiga wannan sana'ar dan ka taimaka ma addinin musulunci, ka taimaka ma kanka, taimaka ma kasa, kar kai haka. Sai Allah ya baka lada saboda niyyanka. Saboda akwai abubuwa da dama a Makka sahabbai ba su yi shi ba, suna da kyakkyawan niyya, Allah ya ba su lada. Kafin a hijira ba su yi sallan jami'i a cikin Ka'aba ba, ba su yi ba, ba za su iya ba, ba ya ba su bane, amma ba za su iya, sai Allah ya ba su lada na wannan niyyar nasu. Saka akwai abubuwa da dama wanda kai ya fi ƙarfinka, ni ya fi ƙarfi na, mu ya fi ƙarfin mu, to wayannan sai a miƙa ma Allah. Amma kana ɗan kasuwa, kana da kasuwanka a Wuse, kana zuwa yau to a ce ka bar gemu, ka ja kai da Allah yau mutum hawa ya ta barin gemu, to kaga wannan izgiri ne. In kana so ka kwashe gemun ka, uwar gida ba ta yadda ba, kuna ta rigima da ita, kana so kullum ka zanto dan shekara 30 bayan ka kai 65, to sai kai ta yi kana nan a musulminka. Amma kar ka tsangwama ka ce kullum sai abin nan gemu, to gemu shi ne addini, kaga wannan izgiri ne. Annabi sassan shi ya ce a bari. Haka dukkan abin da Annabi sassan ya ce a bari, kada ka yi ja. In ka yi ka gode ma Allah, idan baka yi ba ka girmama masu yi, ka girmama masu yi shikenan. Da zarar ka yi wata lafazi sai ka fada cikin munafukai saboda matsayin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah ta'ala ce akwai fitina, akwai azaba mai girma. Allah ya raba mu da kowanne daga ciki. Na'am.
Now Allah is discussing the honor, the personality of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He is different from any of us. He is a special servant who must be given special regard. Allah says, do not make the calling of the Prophet's name among yourselves just as you call one another. One of the interpretation of the verses. Or don't consider the prayers or the supplication of the Prophet ﷺ as ordinary as yours. His own is special. Therefore, in the light of this, whenever you are addressing the Prophet ﷺ, make sure you address him properly. Do not just call him by his name, Muhammad, wal iyad billah. Rather, call him Rasulullah. O Ya Rasulullah, O Messenger of Allah, O Ya Nabi Allah. This is how you should address the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because of his honor with Allah the Most High. He is not like any of us. You see, even human beings now, if you are to address a soldier to the level of general, or even ordinary soldier who is maybe sergeant or something of that nature, you do not call him sergeant, you just say Abdullah. Eh? Like those junior officers, he will deal with you because you do not give him his regard. If a letter is written to your director or a senator, it is not written, distinguished senator this, this, he will say the letter is not for him. It is not meant for him because he is not addressed as senator, even if he rigged himself to that position. What more of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, who has been chosen by Allah the Most High and appoint him as a Rasul to the whole universe.
So therefore, it's an act of disobedience for a Muslim to call the Prophet ﷺ by his name ordinarily as you can call your friend. You must address him as Rasulullah or Ya Nabi Allah or Ya Rasulullah or Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and he must be followed by that sallallahu alaihi wasallam. كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. Still on the issue of discussing a matter of public interest. Allah the Most High in the previous verse informed us that none should sneak away from the meeting with the Prophet ﷺ until he asked for permission from him. So Allah says, Allah knows those who slip away among you, liwadan, under the cover of others. If there are so many people attending the meeting, hardly can you be identified if you absent yourself. Then person will just sneak away without anybody noticing, without the Prophet ﷺ noticing his absence. So if the Prophet ﷺ did not notice, Allah the Most High, who knows the hidden and manifest, Allah the Most High knows. Therefore, Allah the Most High knows that person absented himself, and his name has been written among those who were disobedient to the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ. Therefore, this is an act of disobedience. So those who oppose the command of the Prophet sallallahu alaihi wasallam should be careful, should be aware that an yusibahum fitna, lest fitna, tribulation, crisis, trial or calamity befall them, أو يصيبهم عذاب أليم, or a painful punishment befall them. Fitna here refers to either fitna in the deen, for Allah the Most High to make one to be astray, to be led astray, and to be a munafiq instead of a sincere Muslim. Then he will take another different camp from the camp of the Prophet, different from the camp of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. This is the greatest fitna. One live in this world as someone who is munafiq, he dies as a munafiq. That is the greatest fitna, because in this world is anger of Allah, in the hereafter is another anger of Allah subhanahu wa ta'ala in the hell fire. So anybody who opposes the command of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, any of his sunnah, if you cannot implement, you should be aspiring. You should be hoping that you should have that iman to be implementing that type of sunnah. But not even labeling those who implement the sunnah as extremists or those who are backward, who do not know life or something of that nature. So if you do not implement, just keep quiet, be aspiring that your iman will reach that level that you can implement it without any difficulty. And tusibahum fitna aw yusibahum adhab. Another form of fitna is the calamity of this world, trial that you will not be comfortable, no peace of mind, no security, no this, no that, and so on, just as we passed through some times ago, whereby some people have started praying with their wives at home for fear of a bomb, because you are not secured in the mosque, not secured in the market, not secured in the office. There is nowhere you are secured. Therefore, people have started absconding themselves, absconding from going to office. Some have started stopping going to the market because of fear of what may happen. Maybe bomb will be detonated and then all of them will die. However, this type of fitna, alhamdulillah, Allah the Most High brings about security, alhamdulillah. We ask Allah to give us more of His security and peace in our mind, peace in our places of worship and our country in total.